To a cikin ladanan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu, da Bilal da Abu Mahzura, waye dukan su biyu suke yin kiran sallar asuba? Wa yake yin kiran sallan cikin dare? Bilal. Wa yake yin na bayan alfijir ya keto? Abdullahi ibn Umm Maktum. Don haka Abdullahi ibn Umm Maktum in ya zo yana yin asalin kiran sallah da aka saba ne. Shi kuma Bilal, tunda Annabi ya ce masa ij'al hafi adhanik, shi kuma ya ce inna Bilalan yu'adhdhinu bilayl. Don haka as-salatu khairun minan nawm a kiran sallar farko ake ko a na biyu? A na farko. Wannan shine zancen da ya fi rinjaye kamar yadda muka faɗa a cikin karatun baya. Amma kamar yadda muka ce, duk wanda ya as-salatu khairun minan nawm a kiran sallah na biyu, shi ma ba laifi yayi ba. Saboda akwai dalilai da yawa da waɗansu malamai suka dogara akai, kuma shine ra'ayin mafi yawan malamai. To amma saboda mutane su saba su tsaya akan abu ɗaya, to masallacin ku ya tsaya akan tsari ɗaya. Haka idan an san masallacin ku ko garin ku kun saba da as-salatu khairun minan nawm a kiran sallah na biyu, shikenan fa biha wa ni'mat, sai mutane su saba a haka. Don haka idan aka zo a azumi ana jin an yi as-salatu khairun minan nawm, sai a san wannan na dakatar da cin abinci. Amma a masallacin da suke as-salatu khairun minan nawm, to ana tada ku daga bacci ne ma don ku tashi ku ci abincin. Kaga ba batun a ce don an ji as-salatu za a daina cin abinci. An fahimta? Sannan wannan hadisi yana nuna cewa ba sharaɗi ba ne na ladanci sai mutum yana gani, makaho yana iya zama ladan a musulunci. Duk da cewa daga cikin sharuɗan ladan shine zama ya san lokaci. Lokaci kuma ai ganin rana ake yi, shi kuma makaho ba zai gani ba. Me yasa aka ce a yarda? Saboda hatta yuqala lahu, idan yana da wani sika wanda ke gaya masa lokaci, shikenan sai ya kira, idan dai Allah ya bashi baiwar murya. An fahimta? Don haka idan an samu ladanai biyu sun kawo application suna so zama ladan, ɗaya makaho ne, ɗaya mai gani ne. Shi makahon baya gani, ba zai iya ganin lokaci ba, sai an gaya masa lokaci. Amma in ya tashi kiran sallah ya iya, kuma akwai sauti mai kyau. Shi kuma wannan yana gani, zai ga ranan ya gano lokacin, amma in ya tashi kiran sallan kuma ko bai iya ba, ko kuma ba zai yi mai daɗi kamar yadda wancan zai yi ba. Wanda za a zaɓa? Sai a zaɓi makahon, sai a sa wannan ya rinka nuna masa lokacin, shi kuma ya yi. An fahimta? Ko kuma ya rinka amfani da agogo, shi kenan ya yi. Abin da ake buƙata shi ne a isar da mutane wato sanarwar cewa lokacin sallah ya yi, to a samu mutumin da ya iya lafuzan mai kyau kuma yake da wato yake da kuma sauti mai kyau. An fahimta? Sannan hadisin yana nuna cewa wato ana riƙar sama da ladan biyu, a sama da ladani ɗaya a masallaci guda. Musamman sallar asuba, waɗansu malamai ma suka ce ɗaya daga cikin sunnonin sallan asuba a kowane masallaci shine ku sa ladanin as-salatu daban, ladanin lokaci yayi daban, saboda mutane su saba sai su rinka gane in ka ji nawa ne a ci abinci ne, kana jin nawa ne a dakata. An fahimta? Sannan hadisin yana nuna ashe ba a yin kiran sallah na biyu sai lokacin yayi. Ba za ka zo ka ce ƙarfe 7 daidai lokacin zai yi, sai ka kira ƙarfe 7 saura minti 1 wai don ka ce wa mutane su da, saboda ka sa mutane kar su karya azumi. A hatta yuqala lahu asbahta asbahta, sai lokacin ya cika kafin ake kiran sallah. An fahimta? To hadisi na 192, wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala idza sami'tum an-nida faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, hadisin Abu Sa'id al-Khudri mun taɓa yin tarjamar sa a baya, ya ce idza sami'tumul nida, idan kuka ji kiran sallah, an-nida bi ma'ana al-adhan, wa idza nadaytum ila as-sala, ya alladhina amanu idza nudiya lis-sala. To haka an-nida a nan bi ma'ana al-adhan, faqulu mithla ma yaqulu, sai ku faɗi kwatankwacin abin da yake faɗa, ma yaqulu al-mu'adhdhin, abin da ladan yake faɗa. To wannan hadisi da shi da hadisan da suke gaban sa duka ma'anarsu ɗaya ne, don haka bari a karanta su. Na'am.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله.
قال المصنف رحمه الله: وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال حين يسمع النداء: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، حلت له شفاعتي يوم القيامة. رواه البخاري. ورواه النسائي وابن حبان والبيهقي المقام المحمود بالتعريف. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قال المؤذن الله أكبر الله أكبر، فقال أحدكم الله أكبر الله أكبر، ثم قال: أشهد أن لا إله إلا الله، قال: أشهد أن لا إله إلا الله، ثم قال: أشهد أن محمدا رسول الله، قال: أشهد أن محمدا رسول الله، ثم قال: حي على الصلاة، قال: لا حول ولا قوة إلا بالله، ثم قال: حي على الفلاح، قال: لا حول ولا قوة إلا بالله، ثم قال: الله أكبر الله أكبر، قال: الله أكبر الله أكبر، ثم قال: لا إله إلا الله، قال: لا إله إلا الله من قلبه، دخل الجنة. رواه مسلم. وروى عن عبد الله بن عمرو بن العاص أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول، ثم صلوا علي، فإنه من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا، ثم سلوا الله لي الوسيلة، فإنها منزلة في الجنة لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله، وأرجو أن أكون أنا هو، فمن سأل لي الوسيلة حلت عليه الشفاعة. وعن عثمان بن أبي العاص أنه قال: يا رسول الله، اجعلني إمام قومي. قال: أنت إمامهم، واقتد بأضعفهم، واتخذ مؤذنا لا يأخذ على أذانه أجرا. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه والنسائي والحاكم، وقال: على شرط مسلم. وفي رواية: أن آخر ما أهد إلي النبي صلى الله عليه وسلم أن أتخذ مؤذنا لا يأخذ على أذانه أجرا. رواه ابن ماجه والترمذي وحسنه.
Barakallahu fik. Hadisi na 193. Wa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala man qala hina yasma'u nida. Wancan hadisi na farko mun ji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kun ji kiran sallah ku rinka faɗar abin da ladan ke faɗa. Don hadisin na Jabir ibn Abdullah shi kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda a yayin da ya ji ana kiran sallah, da aka gama kiran sallan sai ya ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Kun ji addu'ar wadda ake bayan kiran sallah? Hallat lahu shafa'ati yawmal qiyamah. Ceto na ya tabbata gare shi ranar kiyama. Ceto na zai sauka a kansa ranar kiyama. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma, ya Allah ubangijin wannan kira cikakkiya kira, shine da'watu tauhid kenan. Ai ba wata da'awa da tafi kira da tafi cika, an gane ko? Lahu da'watul haqq. To wanda aka je an kira kuma wanda take cikakkiya, wanda a cikinta akwai girmama Allah, akwai kuma shaidawa ba abin da ya cancanta a bauta wa sai shi, sannan kuma Muhammadu manzon sa ne sallallahu alaihi wasallam. Was salatil qa'ima, ubangijin wannan sallah tsayayya wanda Allah ya tsaye da ita, ya kai wannan Ubangiji, ati Muhammadan alwasilata wal fadila, ya Allah ka ba wa Muhammadun mu alwasila da alfadila. Allah ka bashi gidan darajar nan na alwasila, kuma ka bashi darajar nan na matsayi na duniya da lahira. Wa ba'athu maqaman mahmudan, Allah kuma ka tayar da shi akan wani matsayi, matsayi abun godewa, alladhi wa'adta, wannan matsayin da kai masa alkawari, Allah ka cika alkawarinka a kansa.
Yace duk wanda ya mun wannan, hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama, ni kuma ceto na sai ya shafe shi a ranar kiyama. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito, wa rawahu an-Nasa'i wa Ibn Majah wal Baihaqi al-maqam al-mahmud bitarif. A cikin riwayar al-Imam an-Nasa'i da Ibn Hibban da al-Baihaqi cewa wa ba'athu al-maqam al-mahmud alladhi wa'adta. To amma wancan riwayan ta fi tabbas, tunda ita ce riwayan Imam al-Bukhari, sannan kuma ita ce yadda ya zo a Al-Qur'ani, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmudan bitankir, bai zo da ta'arif ba. Don haka wannan din shi yafi yadda kuka ji a can ina kaza ku addace. Wa an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Umar dan Khattab, Allah ya kare yarda a gare shi, ka ji riwayar manya. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qala al-mu'adhdhin, idan ka ji ladan yana kiran sallah sai ka ji ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Fa qala ahadukum Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma sai ka amsa irin yadda ka ji ya ce. Baka ce Allahu akbar ya ka ce kabiran, a'a, yanda ya faɗa haka zaka faɗa. Ashhadu an la ilaha illallah. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ce kai ma sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah. An fahimta? Karka ce wahdahu la sharika lahu, ba wanda ya saka. Thumma qala, sai ladan ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kai ma sai ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Karka ce sallallahu alaihi wasallam, a'a, ba shi aka saka ba. Shi ladan ya ce sallallahu alaihi wasallam, kai ma kar ka faɗa. Thumma qala, sai ladan ya ce hayya ala salah, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Ma'anarsa ba tsimi ba dabara sai ga Allah, ba wayo ba hikima ba ƙarfi, duka ga Allah yake. Thumma qala hayya ala falah, sannan ya ce hayya ala falah, shi ma sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Thumma qala Allahu akbar, Allahu akbar, kama sai ka faɗi Allahu akbar, Allahu akbar. Thumma qala la ilaha illa Allah, kama sai ka faɗi la ilaha illa Allah. Min qalbihi, ya faɗa a bakinsa kuma akwai a zuciyarsa, dakhala aljanna, sai ya shiga aljanna. Wannan magana fa daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In kaga bai shiga ba, la ilaha illallah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi. Wallahi hanyoyin shiga aljanna suna da yawa a musulunci. Ka ji ba an ce dakhala, har ma ya shiga aljanna. Shi yasa ce min qalbihi, idan akwai a zuciya ba a baki ba ne kadai. Ka faɗa a baki ƙala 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 ya faɗa min qalbihi, sannan daga zuciyarsa akwai da gaske, dakhala aljanna, sai ya shiga aljanna. A wancan hadisin kuma in ka karanta masa tare da wannan addu'a, hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama, yana cikin layin waɗanda zan cece su a ranar kiyama. An fahimta ko? Hadisi na gaba, warawa an Abdullahi ibn Amr ibn al-As, sannan kuma shi Imam Muslim din ya rawaito a cikin hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza sami'tumul mu'adhdhin, idan kun ji ladan yana kiran sallah, faqulu mithla ma yaqulu, ku rinka amsawa kuna fadar kwatankwacin abin da ya faɗa. Thumma sallu alayya, yana gamawa in kun faɗi abin da ya faɗa sai kuma ku yi mun salati. Ya ake masa salati? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa innahu man salla alayya salatan, ku sani duk wanda ya mun salati ni guda ɗaya, sallallahu alaihi biha ashra, to shi kuma Allah zai masa salati guda 10 sakamakon wannan guda ɗaya da yi. Thumma sallu Allah liyal wasila, sannan ku roƙa mun alwasila a wurin Allah.
To kamar ka ce menene alwasila ya Rasulallah? Sai ce fa innaha manzilatun fil janna. Yace alwasila wani matsayi ne, wani mataki ne, wata daraja ce a cikin aljanna. La tambaghi illa li abdin min ibadillah. Wani wuri ne, vacancy ne na mutum ɗaya daga cikin bayin Allah. In Allah ya bashi ba zai sake ba kowa ba. Ba wanda ya cancanta a cikin bayin Allah, ɗan adam ne yake ko aljan ko mala'ika, sai ƙwaya ɗaya. Wa arju an akuna ana huwa, ina fatan ni ne wannan mutum ɗaya. Kai ne ya Rasulallah. Allahumma salli ala Muhammad. Faman sa'ala liyal wasila, ku sani duk wanda ya roƙa mun alwasila ya roƙa ne don amfanin kansa. Ni kan ta tabbata za a samu Allah ya yarda. Sai ce hallat alaihi shafa'a, shi kuma ya cancanci samun ceto na. An fahimta? Waɗannan hadisai da muka ji tun daga kan hadisi na 192 dukansu kun ji suna magana akan abu guda ne. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana cewa idan kun ji ladan yana kiran sallah ku riƙa amsa abin da yake faɗa. Hadisi na biyu yana cewa idan ka ji an gama kiran sallah to ga addu'ar da za ka yi, kaga an jera ke. Wancan ya ce ka amsa, kana amsa, wannan kuma sai ce ga addu'ar da za ka yi. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Kowa yana son ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya haddace wannan. An fahimta? Sannan sai kuma hadisin Umar dan Khattab, shi kuma sai ga maka filla filla yaya ake yin faqulu mithla ma yaqulu. Sai ce in ladan yayi Allahu akbar Allahu akbar, kai ma ka amsa haka. Har zuwa la ilaha illallah, kai ma ka amsa haka. An fahimta? Hadisi na ƙarshe da muka yi na Abdullahi ibn Amr ibn al-As, shi kuma ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kun ji, shi kuma ya jera su duka ne sai ya haɗa maka. Idan kun ji ladan na kiran sallah ku riƙa amsa abin da yake faɗa. Sannan bayan ya gama sai ku yi mun salati. Sannan bayan kun gama salati, an gane? A'a, idan ya gama faɗa kun karanta, sai ku karanta waccan addu'ar. Yana idarwa la ilaha illallah sai ku yi Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salatil qa'ima. An fahimta? Sannan sai ku yi mun salati. Sannan idan kun yi mun salati kuma ku sani da cewa a'a, ku yi mun salati sannan ku roƙa mun alwasila. E, jerawar kenan ko? In aka ce la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, sai ka fara salati Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ka gama. Sannan sai ka ce me Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, sai ka gama. To malamai suka ce bayan ka gama wannan kuma kai kuma sai ka ɗaga hannu sai ka roƙi naka kai ma. Saboda ka gama hawa kan layi yanzu. An yi kiran sallah ka amsa. An gane? Ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Shine mabuɗin kowace addu'a. Sannan ka roƙa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama alwasila, ka riga ka yi securing ɗin lahira yanzu ka cancanci ceto. To ai kuma ka roƙa Allah ya kawo, Allah ya kawo. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'ar da ake tsakanin kiran sallah da iqama ba a mai da hannu a gugu baya. Kaga irin wuraren da ya kamata mutane su riƙe laƙani kenan da sirrin yin addu'ar su. Ko abin da kake nema a wurin Ubangijinka, ana zuwa wannan ka kaskantar da kanka, ana kiran sallah ka ce yawa ladan bani bani, yana baka kana karɓa, yana baka kana karɓa, yana ajiyewa ka ajiye min kalbihi ga tauhidi a zuciya. Yana karewa ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Kana karewa ka roƙi alwasila. Kana karewa sai ka ɗaga hannunka, ya Allah a kawo, ya Allah a bani, ya Allah a aiko, sai ga Allah ya aiko da yardar Allah. An fahimta ko? To a cikin waɗannan hadisai ga kaɗan daga cikin fa'idoji. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kun ji ana kiran sallah, malamai suka ce wanda bai ji ba ban da shi. Ka ji wani abu kaman kiran sallah amma bai tabbata kana jin shi dalla dalla ba, kuma baka jin me yake faɗa, to wannan hadisin bai hau kanka ba. Faqulu mithla ma yaqulu, abin da yake faɗa, kai kuma kana ɗan jin sauti amma baka ji me yake cewa ba, to ba za ka riƙa amsawa ba saboda bai shafe ka ba. Fa'ida ta biyu ita ce da ya ce faqulu, ku riƙa faɗa. Malamai sun saba cewa mustahabbi ne ku faɗa ko dole sai kun faɗa.
Jumhurin malamai suka ce dole sai ka yi.